Ta yi asfala safilina. Fetur ɗin nan, shehu, kuma ta yi asfala safilina. Ta yi asfala safilina. Fetur ɗin nan, shehu, kuma shehu, an hana zumunci. An hana zumunci, shehu. Ana so a je harkar zumunci, a sadu da yanwa. Shehu, fetur ya kai ya fi kusan 2000, shehu, a Najeriya nan. Shehu, mun kawo ma kuka dan matsayinka a wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan matsayinka a wurin Shehu Tijjani, dan matsayinka a wurin Shehu Ibrahim. Shehu, mu ko ne gatan mu wajen ku za mu kawo kuka saboda shehu kun mana, kun mana, kuna yi mana, kuna yi mana. Shehu, muna sa yi mana canji kawai, shehu. Ga matasa nan, shehu, masu zuciya, masu kishi. Shehu, a kawo mana mutanen Allah, sa mutanen Allah. Rayuwa ce sauƙi bayan Allah su zo su fuskanci Allah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. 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 ‘Yan uwa musulmi, wannan bidiyo na haɗu da shi ɗazu a social media. An ɗauko hoton wani ɗan ɗariƙa a gaban ƙabarin wani shehi, yana gaya masa ƙunci da yanayin da ake ciki a Najeriya, kuma yana roƙon shehin cewa ya kawo ɗauki, shehi ya kawo ɗauki, shehi ya kawo ɗauki. Yana kai masa kuka ga wannan yanayi da ake ciki, ga ƙunci, yana kiransa a gaban ƙabarinsa koma bayan Allah subhanahu wa ta'ala. Babu abin da na iya cewa sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. ‘Yan uwa musulmi, duk faɗin duniya, duk faɗin duniya daga sama zuwa ƙasa, babu wato wani aiki da za a kira da sunan shirka da ya kai wannan. Babu shirka a sama ko a ƙasa wacce ta kai wannan. Wannan ita ce shirka original. Wannan shine cikakken kafirci wanda Allah subhanahu wa ta'ala da kansa a cikin littafinsa mai tsarki ya yanke hukunci akan wannan aikin cewa shirka ce kai tsaye. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, in tad'uhum la yasma'u du'a'akum wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum wa la yunabbi'uka mithlu khabir. Allah ya ce, in tad'uhum la yasma'u du'a'akum walau sami'u mastajabu lakum wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum wa la yunabbi'uka mithlu khabir. Allah ta'ala ya ce, waɗannan da kuke kira ɗin nan, amwatun ghairu ahya wa ma yash'uruna ayyana yub'athun, matattu ne, mushe ne, rididdigaggu ne, sun rididdige, sun mutu, sun bushe, sun zama mushe. Kiransu koma bayan Allah shirka ne da kafirci. In tad'uhum la yasma'u du'a'akum walau sami'u mastajabu lakum wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum. Allah ya ce, wala yunabbi'uka mislu khabir. Ranar gobe kiyama za su kafirce wa wannan shirkar da kuke yi, za su kafirce wa bautar da kuke musu kuma bayan Allah. Allah ta'ala ya ce, wa man adallu mimman yad'u min dunillah man la yastajibu lahu ila yawmil qiyamah. Allah ya ce babu wani ɓatacce a faɗin duniya sama da wanda yake kiran wani koma bayan Allah, man la yastajibu lahu ila yawmil qiyama, wanda ba zai taɓa amsa masa wannan addu'a tasa ba har a tashi alkiyama. Wai shehu ake gaya wa wai man fetur ya kusa kaiwa 2000. Shehu, ka kawo mana ɗauki. Shehu, mun kawo kuka gare ka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a, kun gane cewa 'yan ɗariƙa suna so su ɗauki haƙƙin Allah a bayar ga shehunnai, suna so su ɗauki haƙƙin Allah su bayar ga wani Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi tallahi wannan shine ɗariƙanci, wallahi tallahi wannan shine tijjaniya, wallahi tallahi wannan shine ƙadiriya. Allah ta'ala ya ce, wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada. Allah ta'ala ya ce masallatai na Allah ne, fala tad'u ma Allahi ahada. Ga doka, kada a kira wani tare da Allah subhanahu wa ta'ala.
A gaban kabari ana kiran matacce koma bayan Allah, mushe ruɓaɓɓe ana kiransa koma bayan Allah, ana kiransa koma bayan Allah, ana neman biyan bukatu daga wajen matattu waɗanda suka mutu suka koma ga Allah. Allah ta'ala ya ce innal ladzina tad'una min dunillahi ibadun amsalukum. Waɗanda kuke kira koma bayan Allah bayi ne kamar ku, su ma bayi ne a wajen Allah suke nema. Ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ka kira a gaban kabarinsa, wallahi tallahi kai mushriki ne, arne. Bare ka kira irin waɗannan zindiƙai marasa alaƙa da Allah, irin waɗannan shehunnai zindiƙai kafirai marasa alaƙa da Allah ko manzon Allah. Wallahi tallahi arna ne, wallahi tallahi zindiƙai ne, wallahi tallahi ba su da alaƙa da Allah ko manzon Allah ko addinin musulunci. Tatattun arna ne, cikakkun zindiƙai. Babu wani kafirci da za a yi a faɗin duniya da ya kai wannan. Babu wata shirka da za a yi wa Allah da ta kai wannan a faɗin duniya duka.
Ta yi asfal safili. Fetur ɗin nan, Shehu, kuma Shehu an hana zumunci. Ta yi asfal safili. Fetur ɗin nan, Shehu, kuma Shehu an hana zumunci. An hana zumunci, Shehu, ana so a je harkar zumunci a sadu da yan uwa. Shehu, fetur ya kai ya kusan 2000, Shehu, a Najeriya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a, kun gamsu cewa waɗannan mutane tatattun mushrikai ne? Kun gane cikakkun arna ne? Kun gane babu wani matsayi da suka yadda cewa na Allah ne shi kaɗai? Jama'a, kun yadda cewa babu wani matsayi da suka yadda cewa wannan na Allah ne, bai da abokin tarayya? In ba haka ba, ku tambaye su, ku ce musu, to menene abin da yake ɓanta na Allah wanda Allah kaɗai ake yi wa? Gaibu, kun ce shehunnanku sun san gaibu. An ce babu wanda ya san abin da zai faru gobe, kun ce shehunnanku sun sani. An ce ba mai gafarta zunubai, kun ce shehunnanku suna gafartawa. An ce ba mai gafarta zunubai sai Allah, kun ce shehunnanku suna yi. An ce ba wanda ake roƙo biyan buƙatu cikin tsanani, kun ce shehunnanku ma ana roƙonsu. To dan Allah, menene ya rage wanda suka ce na Allah ne shi kaɗai? Wallahi tallahi cikakkun arna ne, tatattun mushrikai ne. Shehunnansu kuma zindiƙai ne, ba su da alaƙa da Allah ko manzon Allah. Kada ku ɗauka cewa shi wannan mutum da kuka gani a social media, shi wannan ɗan ɗariƙa da kuka gani a social media yana shirka yana kafirci, kada ku ɗauka cewa kawai ya samu data ne yake yin wannan. A'a, ba daga aljihunsa ba ne, daga ɗariƙa ne. Daga ɗariƙa ne, ba daga aljihunsu ba ne. Daga ɗariƙa ne, haka aka rubuta a ɗariƙa, haka aka koya musu a ɗariƙa, a kira shehu cikin tsanani lokacin da suke cikin bala'i da tashin hankali. Ba a koya musu roƙon Allah ba, ba a koya musu ƙur'ani ba, ba a koya musu aƙida ta musulunci ba, ba a koya musu amman yujibul mutarra idza da'ahu wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafa al-ardi a ilahum ma Allah. Ba a koya musu ba. Ba a koya musu cewa Allah kaɗai ake roƙa lokacin tsanani da ƙunci ba. Ba a koya musu cewa ga Allah kaɗai ake komawa don neman mafita ba. Wallahi tallahi ba a koya musu ba. An koya musu shirka da kafirci. An koya musu sanyawa Allah kishiya. Wannan tsinanniyar aƙida ta shirka ga ta a rubuce. Allah ya tsine wa wanda ya rubuta ta albarka. Allah ya tsine wa wanda ya karantar da ita albarka. Tuni Allah ya tsine musu albarka dama. Tuni Allah ya tsine musu albarka. Tuni Allah ya ce inna Allah la'anal kafirina wa adda lahum sa'ira. Tuni Allah ya tsine wa kafirai. Tuni Allah ya tsine wa mushrikai, ya tanada musu muguwar makoma. Ba yanzu ne muke tsine musu ba, tuni Allah ya tsine musu albarka. Babu tsinannu, babu marasa albarka waɗanda Allah ya ɗebe wa albarka irin waɗannan mutane da suke koya wa mutane kiran shehunnai koma bayan Allah. Da suke koya wa mutane kiran shehunnai koma bayan Allah. Wa may yad'u ma Allahi ilahan akhara. Allah ya ce duk wanda ya kira tare da Allah, ya kira wani abun bauta, ya roƙe shi biyan buƙata koma bayan Allah, Allah ya ce la burhana lahu bi, Bai da hujja, bai da dalili har a tashi alkiyama. La burhana lahu bihi fa inna ma hisabuhu inda rabbi. Allah ya ce wannan hisabunsu yana ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sai Allah ya ce innahu la yuflihul kafiruna. Kai, Allah ya ce qul anad'u min dunillahi ma la yanfa'una wa la yadurruna wa nuraddu ala aqabina. Allah ya ce yanzu ku ce musu za mu kira wani koma bayan Allah, za mu biye muku muna kiran shehunnai a gaban kabarinsu, abinda za mu koma ga Allah a masallaci mu roƙi Allah, mu koma muna roƙon shehunnai a gaban kabarinsu. Qul anad'u min dunillahi ma la yanfa'una wa la yadurruna wa nuraddu ala aqabina ba'da idh hadana Allah. Mu yi ridda daga addinin musulunci bayan Allah ya shirye mu. Mu yi ridda daga addinin musulunci bayan Allah ya shirye mu. Muna bautar na kabari koma bayan Allah, muna kiran matattu, muna kiran waɗannan wato gawawwaki ruɓaɓɓu, ruɓaɓɓu waɗanda suka riɓe, ƙasa ta cinye, su za mu ɗauka mu bawa matsayin Allah, su za mu ɗauka mu bawa matsayin Allah. Ala la'natullahi alal kafirin, ala la'natullahi alal kafirin. Wannan aƙida sun rubuta ta tintini cikin littattafansu. Wannan Addurratul Kharida ne, Sharhul Yaqutatul Farida. Idan ka duba wannan juz'i na 1 a shafi na 90 daidai, gashi inda suka koya musu cewa ba Allah ake kira ba lokacin tsanani. Wannan tsanani da muke ciki a Najeriya, ba wajen Allah za a koma ba, ba Allah za a kira a sujjada ba, ba addu'a za a yi a masallaci ba, ba ƙiyamun laili za a tashi a yi a roƙi Allah ba. A'a, sun koya musu cewa shehunnai ake roƙa koma bayan Allah, shehunnai ake roƙa koma bayan Allah. Gashi nan a shafi na 90 daidai suka ce mata baqa biyal amru istaghastu bi Ahmada. Suka ce duk lokacin da ka shiga cikin tsanani da kunci da bala'i da matsi da takura ta rayuwa, istaghastu bi Ahmada, to ka nemi ɗauki, ka nemi buɗi, ka nemi sauƙi daga Shehu Tijjani. Ara farajan wa makhrajan duna muhulatin, nan take zaka ga ɗauki, nan take zaka ga biyan buƙata in ka roƙi Shehu Tijjani, ba idan ka roƙi Allah ba, ba idan ka roƙi Allah ba. Kun ga waɗannan arna ne. Wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum. Ranar gobe kiyama waɗannan shehunan naku za su tsine muku albarka, kuma su ma kuma ku tsine musu albarka. Ranar gobe kiyama yal'anu ba'dukum ba'dan. Ranar gobe kiyama za su tsine muku, kuma ku tsine musu albarka. Dukkaninku da ma tsinannin ne, Allah ya tsine muku albarka. Mushrikai tsinannu makiya Allah. Wai Abal Faidi Ahmad Tijani uddati, wai Ahmad Tijani za a ba wa matsayin Allah a dinga roƙonsa biyan buƙata. Wallahi tallahi duk wanda ya wannan arne ne. Wallahi tallahi duk wanda ya wannan aiki arne ne, bai da alaka da musulunci. Famunna alayya bil muna wa bi waslati. Wallahi tallahi mushirka ne, wallahi tallahi wannan kafirci ne. Kai karara suka ce idza masaka zamanu yawman bi daimihi fanadi ayati jani ya wahid al asri aghisni faqad daqa zamanu bi ahlihi fayatika bil altafi fi mu'zam al amri wa yakshifu kull al karɓi anka bi himmatin alat fawqa aflaki samawati wal badri wa yatika bil khairati min kulli janibin wa yadfa'u anka al karɓa fil barri wal bahri. Kun ji inda suka koya musu shirka da kafirci. A waɗannan littattafai aka koya musu kiran shehunnai koma bayan Allah. A waɗannan littattafai aka koya musu shirka da kafirci. Abinda suke yi karantarwar Inyas ce, karantarwar Shehu Burema Inyas ne, shi ya koya musu wannan shirkar da kafirci. A koma wajen shehunnai, a je wajen na kabari a roƙe su biyan buƙata koma bayan Allah, a koma wajensu. To babu kuma wani bala'in da yake nausa mu cikin bala'i irin wannan. Babu abin da yake ƙara mana bala'i kan bala'i irin wannan shirkar da kafircin. Dama wannan abin da ake yi na shirka da kafirci dama shi ya jefa mu cikin bala'in da muke ciki. To kuma muna cikin wannan bala'in a sake fitowa ana sake tsokano Allah, ana tsokano Allah, ana tsokano Allah, ana ƙara tsokano Allah, ana shirka, ana kiran waɗannan matattu koma bayan Allah a gaban kaburburansu. Na rantse muku da Allah, yan uwa musulmi, Babu inda wannan zai kai mu sai halaka. Babu abin da wannan shirka da kafirci zai ƙara mana sai bala'i. Babu abin da zai ƙara mana sai bala'i. Waɗannan tsinannu su suka wato saita waɗannan mutane akan wannan shirka da kafirci. Su suka koya musu wannan, su suka karantar, su suka rubuta. Ga abin da Inyas yake faɗa a cikin Addawawinu Sit, in ka duba shafi na 79 daidai, ga abin da Inyas ya rubuta na shirka da kafirci, irin abin da yake cikin Addurratul Kharida. Gashi Burema Inyas, jagora na shirka da kafirci, shi ma ya rubuta, ya koya musu wannan aƙida cewa lokacin tsanani da kunci ba wurin ba Allah kaɗai ake roƙa ba, ba Allah kaɗai ake neman agaji daga wajensa ba, ana kiran shehunnai, ana neman agaji daga shehunnai. A nan Inyas yake cewa da autu Rasulallahi muz ammanal karbu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, fa anta mushrikun kafir, man da'a ghayrallahi fi karbin aw shidda wasta'ana bihi fi qada'i haja fi ma la yaqdiru alaihi illa Allah fa huwa mushrikun kafir. Duk wanda ya kira wani matacce a gaban kabari yana roƙonsa biyan buƙatar da ba mai iya biyanta sai Allah, to na rantse muku da Allah, ba abin da wannan zai ƙara mana sai ƙarin tsadar rayuwa, sai ƙarin bala'i kan bala'i, sai ƙarin bala'i kan bala'i. Abin da yake kawo sauƙi, abin da yake yaye bala'i shine komawa ga Allah da kuma tauhidi. Komawa ga Allah da kuma tauhidi. Allah ya ce wa'adallahu allazina amanu minkum wa amilu salihati la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa allazina min qablihim wala yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna. Sai Allah ya ce ya'budunani la yushrikuna bi shay'a. Idan ana neman wato arziki, idan ana neman kwanciyar hankali, idan ana neman sauƙin rayuwa, idan ana neman komai yayi araha, fetur ya sauko, a samu sauƙin rayuwa, a fita daga kunci, a fita daga damuwa, a fita daga tsanani, a samu yayewar bala'i, Allah ya ce ya abuduna ni la yushrikuna bi shay'a. A bauta wa Allah shi kaɗai, ba a sanya masa abokan tarayya. Amma idan ana neman bala'i, ana neman rashin zaman lafiya, ana neman insecurity, ana neman tsadar rayuwa, ana neman fetur ya koma lita ɗaya 25,000, idan ana neman duk wani bala'i a Najeriya, to a bar waɗannan tsinannu mushrikai suna kiran shehunnai koma bayan Allah. A bar su su ci gaba da kiran shehunnai koma bayan Allah ba tare da an yi inkari ba. To anan ne bala'i zai nunku akan bala'i, anan ne tashin hankali zai ƙaru akan tashin hankali. Inyas ya ce da auto Rasulullahi muz ammanal karbu wasiyana fi hadha kum sharqu wal gharbu. Yace walam yaku indal khalqi hamin siwa'uhu walam yanfa'an bu'dun walam yanfa'an qurbu. Shirka ce da kafirci. Waɗannan mutane, waɗannan zindiƙan shehunnai, haka suka karantar da mabiyansu shirka da kafirci da kiran wani Allah subhanahu wa ta'ala koma bayan Allah. Da aka yi wa musulmi, dole ne a yi inkari. Wannan na yi shi ne a matsayin muƙaddima saboda ina kan hanya, na tsaya na yi wannan saƙo saboda ban sani ba, mai yiwuwa ba zan samu tsawon kwanaki ba, ba zan samu tsawon ran da zan ƙarasa gida in ce zan yi wannan ba. Da haka na ce bari in tsaya in yi, ba zan jinkirta wannan inkarin ba. Idan Allah subhanahu wataala kuma ya kai ni na samu nutsuwa, na gama abin da nake yi, zan zo da karatu mai zaman kansa akan wannan bidiyo. Wannan wani abu ne na yi emergency, saƙo ne emergency, ma'ziratan ila rabbikum wa la'allahum yattaquna. Za mu haɗu insha Allah ta'ala, yan musulmi, za mu fayyace muku wato abin da waɗannan zindiƙai suke ƙudircewa da addininsu na shirka da kafirci, abin da ya ƙunsa da kuma abin da suke yaɗawa cikin al'umma. Ubangiji ta'ala ya datar da mu, ya tsare mu daga duk wata halaka ta duniya da lahira. Allah ta'ala ya tsamar da mu daga duk wani bala'i da ya jarrabu waɗannan mutane da shi.